Kuma duk wanda yaban mutane ko zagin mutane zai rudar da shi wajen ya tafi zuwa ga abin da ya fuskanta, to wannan a faɗa masa ba zai ji ko ina ba a duniya, kuma ba zai sami yardan Allah ba, kuma ba zai samu yardan mutanen ba. Ina ruwanka da mutane? Ina ruwanka da yabansu? Ina ruwanka da zaginsu? Me da su maka? Me da su kare ka? Wanda suke yaban kansu da su zage ka. Don haka idan mutum bai girmi wannan ba, mustawan tunaninsa da kwakwalwarsa bai girmi a yabe shi ko a zage shi ba, ya rudu saboda yabo ko ya damu saboda zagi ba, wanda ƙarfin kwakwalwarsa bai shige nan ba, to gaskiya yana da sauran aiki mai nauyi a gabansa. Wannan shine ya riƙe mutane da dama ga barin tafiya zuwa ga manassa na nasara da daraja da kuma alkhairi. Tsoron me za a ce, tsoron yabo, damuwa da yabo, ruduwa da yabo, da kuma damuwa da zagi. Saboda haka wanda zai tafi zuwa ga wani abu wanda ya yi imani da shi, ya yarda da shi, musamman al'amarin addini, juyawa ba nasa ba ne, tsoro ba nashi ba ne, shakka ba nasa ba ne. Ya fuskanci Allah kawai. Dama ma Allah yake, dama yardan Allah yake ne. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka yi damara, ka dogara da Allah, ka mayar da al'amarin kama Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Saboda haka ba wani abun da aka ba wa mutum mafi yalwa kaman haƙuri, kuma wanda ya isti'ana da haƙuri, Allah ba zai tabar da shi ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma duk wanda yaban mutane ko zagin mutane zai rudar da shi wajen ya tafi zuwa ga abin da ya fuskanta, to wannan a faɗa masa ba zai ji ko ina ba a duniya, kuma ba zai sami yardan Allah ba, kuma ba zai samu yardan mutanen ba. Ina ruwanka da mutane? Ina ruwanka da yabansu? Ina ruwanka da zaginsu? Me da su maka? Me da su kare ka? Wanda suke yaban kansu da su zage ka. Don haka idan mutum bai girmi wannan ba, mustawan tunaninsa da kwakwalwarsa bai girmi a yabe shi ko a zage shi ba, ya rudu saboda yabo ko ya damu saboda zagi ba, wanda ƙarfin kwakwalwarsa bai shige nan ba, to gaskiya yana da sauran aiki mai nauyi a gabansa. Wannan shine ya riƙe mutane da dama ga barin tafiya zuwa ga manassa na nasara da daraja da kuma alkhairi. Tsoron me za a ce, tsoron yabo, damuwa da yabo, ruduwa da yabo, da kuma damuwa da zagi. Saboda haka wanda zai tafi zuwa ga wani abu wanda ya yi imani da shi, ya yarda da shi, musamman al'amarin addini, juyawa ba nasa ba ne, tsoro ba nashi ba ne, shakka ba nasa ba ne. Ya fuskanci Allah kawai. Dama ma Allah yake, dama yardan Allah yake ne. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka yi damara, ka dogara da Allah, ka mayar da al'amarin kama Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Saboda haka ba wani abun da aka ba wa mutum mafi yalwa kaman haƙuri, kuma wanda ya isti'ana da haƙuri, Allah ba zai tabar da shi ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma duk wanda yaban mutane ko zagin mutane zai rudar da shi wajen ya tafi zuwa ga abin da ya fuskanta, to wannan a faɗa masa ba zai ji ko ina ba a duniya, kuma ba zai sami yardan Allah ba, kuma ba zai samu yardan mutanen ba. Ina ruwanka da mutane? Ina ruwanka da yabansu? Ina ruwanka da zaginsu? Me da su maka? Me da su kare ka? Wanda suke yaban kansu da su zage ka. Don haka idan mutum bai girmi wannan ba, mustawan tunaninsa da kwakwalwarsa bai girmi a yabe shi ko a zage shi ba, ya rudu saboda yabo ko ya damu saboda zagi ba, wanda ƙarfin kwakwalwarsa bai shige nan ba, to gaskiya yana da sauran aiki mai nauyi a gabansa. Wannan shine ya riƙe mutane da dama ga barin tafiya zuwa ga manassa na nasara da daraja da kuma alkhairi. Tsoron me za a ce, tsoron yabo, damuwa da yabo, ruduwa da yabo, da kuma damuwa da zagi. Saboda haka wanda zai tafi zuwa ga wani abu wanda ya yi imani da shi, ya yarda da shi, musamman al'amarin addini, juyawa ba nasa ba ne, tsoro ba nashi ba ne, shakka ba nasa ba ne. Ya fuskanci Allah kawai. Dama ma Allah yake, dama yardan Allah yake ne. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka yi damara, ka dogara da Allah, ka mayar da al'amarin kama Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Saboda haka ba wani abun da aka ba wa mutum mafi yalwa kaman haƙuri, kuma wanda ya isti'ana da haƙuri, Allah ba zai tabar da shi ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma duk wanda yaban mutane ko zagin mutane zai rudar da shi wajen ya tafi zuwa ga abin da ya fuskanta, To wannan a faɗa masa ba zai je ko ina ba a duniya, kuma ba zai sami yardan Allah ba, kuma ba zai samu yardan mutanen ba. Ina ruwanka da mutane? Ina ruwanka da yabansu? Ina ruwanka da zaginsu? Me da su maka? Me da su kare ka? Wanda suke yaban kansu da su zage ka. Don haka idan mutum bai girmi wannan ba, mustawan tunaninsa da kwakwalwarsa bai girmi a yabe shi ko a zage shi ba, ya rudu saboda yabo ko ya damu saboda zagi ba, wanda ƙarfin kwakwalwarsa bai shige nan ba, to gaskiya yana da sauran aiki mai nauyi a gabansa. Wannan shine ya riƙe mutane da dama ga barin tafiya zuwa ga manassa na nasara da daraja da kuma alkhairi. Tsoron me za a ce, tsoron yabo, damuwa da yabo, ruduwa da yabo, da kuma damuwa da zagi. Saboda haka wanda zai tafi zuwa ga wani abu wanda ya yi imani da shi, ya yarda da shi, musamman al'amarin addini, juyawa ba nasa ba ne, tsoro ba nashi ba ne, shakka ba nasa ba ne. Ya fuskanci Allah kawai. Dama ma Allah yake, dama yardan Allah yake ne. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka yi damara, ka dogara da Allah, ka mayar da al'amarin kama Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Saboda haka ba wani abin da aka ba wa mutum mafi yalwa kamar haƙuri, kuma wanda ya isti'ana da haƙuri, Allah ba zai tabar da shi ba. Allah Ubangiji ya taimake mu.